Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan namu na Zauren Dimokuraɗiyya. Idan ba ku manta ba, Zauren Dimokuraɗiyya yakan tattauna ne da masana fashin baki akan al'amuran da ya shafi siyasa na nan gida Najeriya, wani lokaci har mu leƙa ƙetare ko kuma mu zanta da 'yan takarkaru waɗanda aka zaɓa ko waɗanda suke nema ko waɗanda suke kai domin jin wainar da suke toyawa inda aka tura su. Wani lokaci kuma mukan ɗauko wasu batutuwa ne da suke yawo a kafafen sada zumunta domin mu tattauna akan lamarin. Kamar yau haka, idan mun tashi mukan tattauna ne da abokin aiki na
Sha'ibu Abdullahi.
Ni Zainab Idris zan gabatar muku. To Malam Sha'ibu, kamar yadda muka yi bayani, mukan tattauna akan al'amuran da ya shafi siyasa nan gida da ƙasashen waje. To ka san da dama yanzu siyasar da aka yi shi akwai ƙalubale daban-daban kala-kala. A cikinsu akwai waɗanda aka yi siyasan ubangida, akwai kuma waɗanda aka yi su mutane ne su suka zaɓa. To a haka irin masu bincike akan al'amuran da ya shafi siyasa, wani malami da ya wani bincike a nan ƙasa Najeriya akan zaɓen nan da ya gabata, ya kafa hujja akan jihohi guda biyu kamar Kano da Sokoto, a inda yake cewa a nan wurin siyasar ubangida ya yi tasiri a yanda wasu gwamnoni da suka bar karagar mulki shekara 8 fa da ya wuce sun nuna ma duniya cewa har yanzu suna jan zaransu a wannan siyasa. To shi kuma ya kafa hujjan shi akan cewa idan har haka ya ci gaba, abu biyu ne ko uku suke faruwa: ko dai ya kasance cewa za a gudanar da mulkin ba 'yanci, ko ana yin shi ne da bauta, ko kuma ya zama na cewa za a yi ƙarken shi, shi da ubangidan da shi da mai gidan da shi wannan ɗin zai kasance an zo an samu saɓani. To kai ya kake ganin irin wannan?
To alhamdulillah Zainab, ita siyasa babbar riga ce kuma tana da faɗi. Kuma nagarta ta ɗan siyasa ko kuma wanda ya taɓa hawa kujera ita take sa har ya iya tasiri a siyasar ubangida. Bari in baki reference da jihar Kano. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ɗan majalisar wakilan tarayya, ya yi ɗan majalisar dokoki, ya yi minista, ya yi ambasada, ya yi gwamna shekara 8. To yanzu wannan in ba a yi siyasar ubangida da shi ba, da wa za a yi? Ya yi gwamna shekara 4, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya karɓe. Malam Ibrahim Shekarau shekara 8, Kwankwaso kuma zuwa ya karɓi kujerarsa. Kwankwaso shi ya riƙe ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hannu 2015, ya riƙe ma Ganduje hannu 2015. Buhari ya ci Kano, Ganduje ya ci Kano. Ganduje ya shekara 8, Buhari ya shekara 8. Kina gani ya kamata a ce Kwankwaso bai siyasa ubangida ba? Ai ya cancanci haka. Idan kika duba tasirin siyasar Kwankwaso ga baki ɗaya, angle ɗin da yake kallo a siyasa abu biyu ne ba. Shi sa kike ganin magoya bayan shi nan gida Najeriya ba sa ji ba sa gani. Shi yaƙi ke da talauci da jahilci. Gaba ɗaya ki ƙare ma siyasar Kwankwaso da mulkin shi salo, gaba ɗaya salon mulkin shi abu biyun nan su yake tafiya a kai. To mu kuma shine babban ƙalubalen mu a Najeriya. Talauci da jahilci shine ya sa mu gaba a Najeriya. Shi sa kike ganin yana da ƙarfi. Bari in kai ki. Tasiri a siyasarsa ai ta yi da wannan zaɓen da aka yi. Ni ɗan jarida ne, mun san me mutane suke cewa, amma ke ko a da wasa kin taɓa ji abin da ya faru a jihar Kano ya faru? A ce jam'iyyar NNPP ta zo ta kada gwamnati mai ci, ta kada babban jam'iyyar adawa, ta kada babban jam'iyyar adawa ta uku a ƙasa, wata jam'iyya ta zo daga baya NNPP ta ci zaɓe. Lalle wannan shi ake cewa tasirin siyasar ubangida. Abba Gida Gida, Commissioner of Works, ya ma Kwankwaso duk wayannan gadojin da kike ganin na Kano shi yi su. Haka ne kuma ya zo ya tsaye da shi takara 2019, aka yi sama aka yi ƙasa, aka je kotu aka tabbatar da Ganduje a term na biyu. Yanzu kuma ya zo ya kada shi, ya kada mataimakin Ganduje, Nasiru Yusuf Gawuna kenan, da ƙuri'u masu yawa.
To amma kuma ai yadda shi mutumin yake faɗin cewa masu binciken suna faɗin cewa a ƙarke fa yakan ƙarke da rashin ɗasawa ne.
Bai zama lallai haka ba.
Tsakanin haka.
Bai zama lallai haka ba.
To amma kuma in ba haka ba, wasu suna ganin cewa idan har siyasan ubangida ne, zai zama na shi shugaban da aka zaɓa ba shi da yanci nashi na kanshi, sai abin da aka ce.
Eh, to akwai hakan. Abin da zaki duba a nan, nagartar wanda ya kawo shi. Kina ganin ya bada shawara za ta faɗi a banza ne? Ba za ta faɗi ba.
Eh, to ai mutane suna ganin cewa kamar ba kai da aka zaɓen kai kake gudanar da mulki ba, wani ke gudanar maka da mulki.
To in aka yi siyasar ubangida, Zainab, ai dama ba kai aka zaɓa ba. Shi fa ya zo ne a ma'aikacin gwamnati tsura. Aka ba shi kwamishina. Aka zo aka ce zo ka shiga riga ta. Yanzu ko ke siyasar ubangida za ta iya taimakon ki. Yanzu from nowhere, ba wanda ya san ki a siyasa, za a ɗauko ki a ɗora ki. Ki zama wani abu. Bari mu baki reference da jihar Kaduna. Muhammad Sani Dattijo, waye san shi? Ba fa a Najeriya yake aiki ba. Aka ɗauko shi, aka ba shi mukamai da yawa, har budget and planning, haka tsaye da shi takarar sanata Kaduna Central. Dan lera ne ba. Kin gane me nake? To amma duk da haka siyasar ubangidan ce, amma kuma sai demokuraɗiyya ta kada shi. Amma waye ya san shi? Har za a zo a ɗauki takarar kujerar ɗan majalisar dattijai na Central Zone a bashi, kuma har ya tasiri. In banda demokuraɗiyya da ta kada shi, kina ganin ba zai ci zaɓe ba ne? To amma in bari still in koma Kano, Kwankwaso fa ya ce ba zai yi katsalandan ba. Ma Nasiru El Rufa'i da ya ɗora Sanata Uba Sani, shi ma ya ce ba zai katsalandan ba. Gefe za su koma su riƙa ba da shawarwari, sai dai in aka yi daidai za su faɗi, kuma ba a yi daidai ba za su faɗi. Kin ga siyasar ubangidan ma tana tafiya ne da kwakwale, Zainab. Kin gane me nake miki magana ne?
Haka. To yanzu kuma baya ga wannan, muka tashi wannan. Yanzu ka san cewa akwai rigingimu da suke dawowa bayan an gama zaɓen dan majalisa, sanata, shugaban kasa, waye waye, dattijai duka gabaki ɗaya.
Ba a gama ba.
To a cikin su ma kansu a cikin majalisar yanzu ana neman wanda kakaki shi ma kuma an fara. Yanzu in za ka lura, yanzu ko ina kowa nashi kawai yake tallatawa. Abin ya koma a da ni da nake tunanin cewa ba kowa ya san ma ana irin wannan zaɓen ba. To yanzu ko me kake ganin cewa ya jawo hankalin mutane har suka fahimta cewa shi ma zaɓen wannan kakakin yana da matukan muhimmanci da su ba da goyon bayansa a kai?
To bari in baki wani reference. Ma Nasiru El Rufa'i, lokacin da Sanata Ahmad Lawan ya zo neman goyon bayan shi, ai ya a tattaunawa su ya nemi gudunmuwar shi, ma nemi gudunmuwar shi. Wannan yana daga cikin muhimman dalilin da masana suka ce yasa aka ba Sanata Uba Sani shugaban kwamitin banki da inshora.
Masha Allah.
Mai Sanata Uba Sani yayi? Ya taimaki Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Shi ya kawo tsare-tsaren na bayar da rance. Mutane manyan malamai na musulunci da waye suka zo suka ce ai bashi ne da ruwa, ya ce a'a. Ya je ya samu Godwin Emefiele, gwamnan babban banki, ya gayyato manyan malamai, a Bashir Aliyu Alfurkan yana ciki da sauran manyan malaman musulunci wanda suke da ilimi a ɓangaren kasuwanci da sanin sha'anin kuɗaɗe. Aka zo aka cire ruwan, aka fito da gundarin bashin. Hakan bai taimaki mutane ba? Shine ya kafa tarihin fitar da ƙuduri, motion mafi yawa a majalisa ta tara da aka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin tasiri na kai ma ka bada gudunmuwa a samu kakakin majalisar wakilai ko kuma kakakin majalisar dattijai ko kuma kakakin majalisar dokokin jiha. Kin gane? To dole a fafata. Sai dai akwai abin da ake ce ma constitution na zoning da ake da shi nan, in sun karɓi shugaban ƙasa, nan a basu mataimakin shugaban ƙasa, nan a basu kakakin majalisar wakilai, nan a basu kakakin majalisar dokoki. Dan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar Kiru da Bebeji, a Abdulmumin Jibrin Kofa, tun yanzu ya fito ya ce bai kamata a zaɓi kakaki musulmi kuma ɗan arewa ba. Kin ga yana da shi ma angle ɗin da yake kallo. Haka ne, wasu daga cikin wanda suke takarar wannan kujerun, ai akwai Sanata Aliyu Ndume na a majalisar dokoki, a majalisar wakilai kuma akwai Abbas Tajuddin mai wakiltar mazaɓar Zaria na jihar Kaduna. To duk irinsu in kika duba capacity ne ai. Shekara ka nawa a majalisa matters. Me da me kai, wani irin gudunmawa kake da shi, ya matsayin abokanka, nawa gare kama a ajihu da zaka iya fitowa da shi ka siyi ƙuri'u ko kuma ka siyi soyayya a ɓangaren mutane.
Ai yanzu ma maganar da yake ta yawo kenan a kafafen sada zumunta cewa mutanen nan su waɗannan wakilan sun fito suna ta ƙoƙarin siyan Waɗanda suka san cewa suna da sai a suna da na ta cewa an ba su wannan kujera.
Abin da zai baki mamaki ma, na ga har da Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi fa yanzu ne ya zo ya ɗan majalisar wakilai kuma ya yi kwamishina da sauransu, amma shigowa masa dokoki na tarayya ba ne shigo, amma har da shi cikin wanda ake fafata, har da shi. Kuma yanzu zaki iya shan mamaki, ba wani abu mamaki ba ne shi shi a can saman kujera. Wannan ba wani abun mamaki ba ne. So ni magana wai a ce dan arewa, shugaban kasa Muhammadu Buhari shekara 4 shi na farko, mataimakin shi ai dan Southwest ne ko kudu maso Yamma.
yamma.
To wanda ya yi majalisar abin nan, kakakin majalisar dokoki, ai shi ma dan can ne, Sanata Bukola Saraki. Da aka juyo fa, shugaban kasa Muhammadu Buhari dan arewa ne, dan arewa maso yamma, sai kuma yanda ya mai kakaki dan arewa maso gabas, Sanata Ahmad Lawan daga jihar Yobe. To duk mutane za su riƙa considering zoning da waye da waye, to ya su riƙa gane me ake yi, ya aka yi, wani irin makamai aka rarraba, waɗanne yanki ne suka fi amfana. To yanzu misali Southwest ita take da shugaban ƙasa, North East take da mataimakin shugaban ƙasa. To yanzu North Central za a ce, North Central ita kuma tana da party chairman. Haka ne?
Yanzu Northwest kenan za su yi.
To yanzu duk ya danganta, amma in aka shigo da siyasa a ciki da haka ne. Yanzu mu ɗauki South East, su fa ba sa cikin tsare-tsaren nan. Muka ɗauki South South haka, muka ɗauki South South ba sa ciki. To yanzu abin da South East kuma su suna da shugaban ƙasa. To duk irin wa'annan abubuwa ya kamata masu sharhi ko kuma masu bayyana ra'ayi su riƙa consider, su riƙa weighing, su ƙoƙarin don ganin sun yi balancing.
Kuma idan ana A daina kawo wani kabila ko addini a ciki.
Kwarai kuwa.
Tunda abin an riga an bayyana shi akan zoning ne, a daina irin ciccire wai a ce ko kabilan wani ko musulunci, aƙidar wani ko
Ni yanzu kin ga ina da misali a ra'ayina. Kin ga kowane ɗan ƙasa yana da ra'ayi. Idan aka ajiye cewa ni ɗan jarida ne, kada in bi ta doka, ni Sanata Ali Ndume zan iya. To amma mataimakin shugaban ƙasa daga zone ɗin shi ya fito. Kin ga yanzu shi
Ya riga ya ma san ya kama.
Na tara shi a gefe, kin gane ko? To yanzu zan buɗe ido na ne in ga ta ina zan fara. Idan aka yi masa wakilai, ni dan jiha ta zan ɗauka. Abbas Tajuddin zan ɗauka, duk da dai ba zone ɗina yake ba. Kin gane irin wannan? Kuma misali bari in baki jihar Kaduna, masa dokokin jiha. Yanzu kin ga a ce nan, a ce nan, a ce nan, a ce nan. To amma idan kika duba kuma wane ne imam ɗin nan na wannan Kakuri, na wane ne Makera, mutane sun fi ganin zai iya yin ƙoƙari, ko kuma za a iya ganin cewa an mara mishi baya, ya zama ganin cewa yana daga cikin manyan su abu yaran Sanata Uba Sani, wanda shi kuma ya ci gwamna.
Haka ana ta wannan Yawancin irin waɗannan abubuwan sai kaga cewa wasu ana ƙoƙarin ana mara mishi baya ne saboda kila wanda ko yake kai ko wanda yake abu irin akwai wani abu tsakaninmu da shi, sai kaga wasu suna pushing ɗin abin saboda a ga to idan wani ɗin yayi, ya wani zai kasance.
Siyasa ce ai, Zainab, ba wani abu mamaki ba ne wannan, siyasa sunanta. A'a, kina ina tsohon kakakin majalisar jihar Kaduna Aminu Abdullahi Shagali, ya ake da shi?
Wannan haka.
Ana ji ana gani fa aka mai kiran ya sauka, aka kuma zaɓe aka da shi. Haka ne, yana fakkan yana kan kujerarsa, ya resigning da hannun shi. Suka zo suka soke shi, baya zuwa majalisa, ba waye, aka dora su, aka sa kujeran vacant. Kina ji, aka kada shi, aka ɗora wani. To wannan duk irin siyasa ne. Kuma in kika duba, siyasa tana da ƙudurori kala kala, kuma babbar riga ce. So wai maganan ka zo ka ce wai bari a yi keke da keke ko wani abun nan, duk labari ne. Abin da akalar manyan 'yan siyasa take tafiya, ko riga ake shiga ko akan bakinsa.
To jama'a, idan ba ku manta ba, kuna tare da tashar Demokaradiyya TV a cikin shirin nan namu na Zauren Demokaradiyya. Kuna da jin yadda tattaunawa mu take kasancewa akan batutuwan da suke yawo a kafafen sada zumunta, kamar yadda wani mai bincike ya nuna cewa siyasar Ubangida ta yi tasiri a waɗannan jihohi guda biyu, kamar jihar Kano da jihar Sokoto. Sannan kuma ga kuma wani ƙalubale da yanzu ake ta fuskanta na zaɓen kakakin majalisa na dokoki. To Malam Sha'ibu, sannan kuma ga wani abu kuma yanzu da ya bulla, ɗan takarar jam'iyyar Labour Party wanda aka yi takara da shi a wannan shekarar na 2023 yana faɗin cewa ce na shugaban ƙasa, wato Peter Obi, yana faɗin cewa cece kuce da ake yi mishi a kafafen sada zumunta akan cewa jam'iyyar adawa ce take mishi yarfe don ganin ya tafi ya bar ƙasar.
Shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan
Gani suke yi idan yana ƙasar kamar zai zama wani ƙalubale a gare su ne.
Eh to, maganan ya zama wani ƙalubale, ai in na kula kina magana ne akan kwarmata bayanan sirri da aka yi a tattaunawarsa da pastor.
Pastor, haka.
To maganan wai ya ce ya ana wani cece kuce, to cece kuce wani iri? Takara fa ya tsaya aka buga shi da ƙasa.
Haka ne? Kuma duk ya buƙaci a bada hujjoji wanda zai haɗa tafi kotu, kuma INEC ta bashi dama, kotu ma ta bashi dama. To dama an soke shi da siyasar addini. Ana haka kwatsam kuma sai wani bayanin sirri na murya ya fito yana waya da wani fasto a kudanci, wanda wannan maganan tana nuna ne ƙarara ya yi magana da magoya bayan addini su ba shi cikakken gudunmawa. Wannan ya zama mai babban ƙalubale. Idan ka duki ka duba 'yan social media suna ta "Daddy, daddy" da yawa. Mu in ba irin masu bincike ba, da farko ka ga mutum ya ce "Daddy, I'll be calling daddy" waye da waye. To ai dama daga cikin murya ne yake cewa daddy kaza da kaza, daddy. Mafi yawanci su ba sa kiran fastocin su da suna ko su ce fasto, kamar yadda musulmai suke cewa malam, su suna cewa ne daddy. To muryar gaskiya ta kuma tsaurara a wato zargin da ake yi na cewa jam'iyyar Labour Party ta yi amfani da addinin Kiristanci ganin cewa ta yi ƙoƙarin cin magaci.
Kamar yadda ya gudana a zaɓe.
Yau wato fitar muryar ya sa zargin ya kuma yawa, wanda ba a gamsar da su ba ma suka gamsu cewa lallai mabiya addinin Kiristanci da malamansu da masu ruwa da tsaki da masu hannu da shuni da dukkan wani mataki da ake amfani da shi nan cikin gida Najeriya da tsallake, lallai sun mara ma jam'iyyar Labour Party baya, wanda yana cikin dalilin da ya sa ta zo na uku. Waye ya taɓa sanin labarin wani Labour Party? Tsohuwar jam'iyya ce. Amma Peter, waye Peter Obi? Wane ne Peter Obi ke magana? Gwamna ne kawai na jihar Anambra.
Haka ne.
To amma ya zo from nowhere. Abin da zai baki mamaki, ba shi da kuɗin ma da zai iya wani babban structure. Ya kai Atiku kuɗi ne? Ya kai Atiku tasiri ne? Atiku fa yayi gwamna, yayi control and custom, yayi masu ruwa da tsaki, yayi mataimakin shugaban kasa.
Amma ana magana Atiku, waye Peter?
To amma sai kika yake duba tasirin da Peter Obi. Masana siyasa fa a bibiyar da muka yi a matsayin na jaridu sun ce da ba dan Labour Party ta yi tutsu ba, da yanzu ba wannan magana ake ba. Ba na son a juju mutuwar sarki a bakina.
Wannan haka yake.
Yawwa.
To a don haka ai shi yasa mutane suke faɗin shi ya fito yana ƙaryatawa, ko da yake wasu 'yan jaridu suna faɗin cewa har yanzu suna bincike akan murya su tantance, saboda ya fito yana musanta cewa ba shi bane.
Ba haka bane, Zainab. Na san ke jarida ce, kina zuwa kotu. So nawa kika je wanda ya laifi dumu ga shaidu ya zo kotu ya faɗi, a ɗaga shari'an aka je aka dawo zai ce ƙarya ake mai.
Kuma jama'a da dama sun ce saboda wannan maganar zahiri su sun yadda da shi, sun gamsu, saboda a yanayin kawai bincike da suka duba na zaɓe, su waye suka ba ma Labour Party ƙuri'a. To kaga wannan maganar kawai ya isa ka ba kanka amsa.
Abubuwan kuma haka ne, kuma ba su taɓa tunanin ya aka murya ta fito ba. Yanzu kawai abin da za su riƙa yi, na san taka tsantsan da kuma verbal communication, magana baki da baki da sauransu, saboda da sun taɓa tunanin wannan murya za ta fito, da abin ba zai kyau ba ai. Yanzu mabiya addinin Kirista masu tafiya jam'iyyar APC ko PDP ai rabawa akai. Ba za a iya cewa wai dukkan Kiristocin Najeriya jam'iyyar Labour Party suka zaɓa ko PDP ko APC ba, kin gane? To su ma abin ba su ji daɗin shi ba, ganin cewa ana kalubalantar su da cewa an yi siyasar addini. Ana haka kwatsam sai muryar ɗan takarar shugaban ƙasa da na babban fasto a ƙasar nan ya fito a ce ana tattaunawar ganin cewa yadda za a yi wai an cincida shi hau saboda su
kuma ta kila su ma waɗannan Kiristocin da suke waɗancan jam'iyyun kila sun yi wani tattaunawa.
To yanzu tambayar da zaki, shi da yake fasto ne wanda aka yi magana, kin ji ya ce eh ne? Ta bai ce ba. Shi ma wannan kawai rashin kunya ce ta siyasa yasa kika ga yana magana. Amma banda haka, ya magana za ta fito karara ta social media ta da sauransu? In haka ne ai ƙaryata zai ƙoƙarin zuwa kotu. A'a, sai ya fara cewa ana kalubalanta shi kaza da kaza. Yanzu kamar jiya nake jin ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad yana maganan cewa dole sai shi ɗan takarar shugaban ƙasar nan ya fito ya ƙarin haske akan wannan magana. To ƙarin haske wani iri? Ga magana tsarara.
Ga magana ya fita ƙarara.
Wannan ai kowa riga ya gamsu ai.
Gaskiya.
Kowa riga ya gamsu kawai, dai mu ce Allah kyauta, demokuraɗiyya ta zama gurguwa.
Gaskiya ne wannan. To jama'a, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance tare da abokin aiki na
Shaibu Abdullahi.
Duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin namu, sai mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Kada ku manta, za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu na yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na da ya taya ni wannan shirin ya isa gare ku, Abu Khalil, wato Umar Muhammad, ni Zainab Idris, mu sha ruwa lafiya.
Dimokuraɗiyya.